Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da wannan lokaci, da fatan kwana na lafiya. Ina waɗanda suke buƙatar wato cike aiki na Nigerian Agricultural Quarantine Service, wato NAQS. Wannan dai wani sabon shiri ne wanda wato hukumar wannan Nigerian Agricultural Quarantine Service nan ta fitar da shi domin ɗaukan waɗanda za su yi aiki a ƙarƙashinta. Saboda haka wanda yake da sha'awar cikawa, tun daga kan masu sakandare har zuwa masu digiri, duka kowa zai iya neman wannan aiki. Da haka yanda abin yake shine, da farko ka danna link ɗin da yake ƙasan wannan bidiyo description. Da ka danna zai kawo ka wannan shafin kamar yadda kake ga. To nan bayani ne game da shirin, da ranar da aka buɗe, da ranar da za a rufe, da kuma wato adadin yawan mutanen da za a ɗauka, da kuma wato waɗanda suka cika a halin yanzu. Saboda haka idan kana sha'awa sai ka duba ka ga bayanan. Sannan sai a yi ƙasa a zo nan da aka rubuta "Apply now", sai a danna shi kamar yadda ake gani. Bayan an danna, kai tsaye zai buɗe maka wato nan wurin. Nan shine shafin wanda za ka cike. To na farko za ka sa email address ɗinka ne. Na biyu za ka sa NIN number ka. Na uku za ka ƙirƙiri password ka sa. Na huɗu za ka maimaita wannan password ɗin da ka sa. Sannan sai ka zo nan inda aka rubuta "Select" nan, sai ka danna shi. Sai ka duba ka ga wani ɓangare kake. Gashi nan, idan digiri ne da kai, idan ɓangaren law ne, idan masters ne da kai, idan HND ne da kai, idan NCE ne da kai, idan OND ne da kai, idan OND ne da kai, idan kuma wato SSCE ne da kai secondary, to za ka zaɓi wannan. Kenan sai ka cike komai da komai a nan. Bayan ka cike, ka sa NIN number, ka sa komai, to daga nan kai tsaye sai ka danna inda aka rubuta "Create account". Kana danna "Create account" zai kai ka wato zai nuna maka kayi creating application din. To daga nan zai kawo ka wato wannan shafin kamar yadda kake gani. Sai ka shigar da email da ka shigar a can tare da password da ka kirkira. Sai ka shigar. Da ka shigar, kawai nan take zai buɗe maka ciki kamar yadda kake gani. A nan take za su baka reference number ka, ga ta nan. Sannan kuma ga ɓangaren da ka zaɓa. Ko da ce ka yi kuskure wajen zaɓar wannan kuskuren wannan wajen, to za ka iya shiga sai ka canja. Daga nan sai ka danna "Start continue application". Da zarar ka danna, nan take zai buɗe maka wannan pejin wanda za ka shigar da bayananka kamar surname ɗinka, first name, middle name idan akwai, gender, local government, NIN number already akwai, phone number, alternative phone number idan kana da wata number wayar, email address, ɓangaren aure, state, waye, gashi nan, alternative email nan ma idan kana da wani email za ka iya sawa. Sai course of study, wato course ɗin da kai kenan. Sai ka shigar duka wannan bayanan. Da haka yanzu bari mu shigar da mu wuce mataki na gaba.
Wallahi, da farko ni ma ban yarda ba, amma da na fara bincike sai na gano cewa AI faceless content yana daga cikin manyan abubuwan da mutane da yawa suke samun kuɗi da shi. A cikin ajin nan, zan koya maka yadda za ka fara AI faceless content, tun daga zaɓar suna da niche har zuwa hanyoyin fara samun kuɗi da shi cikin sauƙi. Za kuma ka koyi Facebook, YouTube, TikTok da Instagram automation, yadda ake zaɓar niche da ya dace, da kuma yadda ake fahimtar hanyoyin monetization bisa ƙa'idojin kowace platform. Abin da muka fi mayar da hankali a wannan class shine fahimtar tsarin AI faceless content daga farko har ƙarshe. Za ka koyi yadda ake samun audience daga tier 1 countries, zaɓen niche wanda ya dace, da kuma amfani da AI wajen sauƙaƙa aikin ƙirƙirar content. Idan kana son koyon AI faceless content daga matakin farko cikin tsari, wannan online class zai taimaka maka fahimtar yadda ake farawa da yadda ake gina content cikin hikima. Idan kana sha'awa, za ka iya tuntubata domin ƙarin bayani.
Bayan ka gama shigar da dukkanin wannan bayanan kamar yadda kake gani, ka shigar da su complete duka komai, ka tabbatar ka shigar. Daga nan sai ka danna "Save and continue". Kana danna "Save and continue" zai kawo da kai wato wannan wajen. Shikenan, sai ka sa wato nan wato tsayinka. Misali, ka duba ga tsayinka nawa ne, ka sa nan nauyinka haka misali, sai ka sa. Sai nan wurin inda aka rubuta "Blood group", sai ka shiga, sai ka zaɓi wato ɓangaren ka, ɓangaren da jininka yake, sai ka zaɓa. Sai nan wurin wajen physical challenge, idan kana da wata larura a nan, ga su nan larurorin kala-kala. To idan baka da ko ɗaya, kawai duk sai ka zaɓi no, no, no gaba ki tun daga nan har nan duk sai ka shiga kowanne ka zaɓi no idan baka da wata tawaya. Idan kuma kana da akwai kamar su tattoo, su wani waye du, in akwai sai ka sa, sai ka zaɓi yes, in babu kuma ka zaɓi no. To sai ka zo nan wurin, sai ka danna inda aka rubuta "Save and continue".
To daga nan a nan wurin za ka ɗora wato hotonka ne da kuma result ɗinka na jarabawa, sai certificate ɗinka, sai wato birth certificate, katin haihuwa, sai wato state of origin, indigene ɗinka, sai medical fitness. Shi ma medical fitness, irin medical nan da ake yi, medical check da ake yi a asibiti, to za ka ji ama ne, shi ma sai ka ɗora. Idan kuma kana da shi already, shi kenan. Sai nan kuma za ka ɗora NIN slip ɗinka, wato slip ɗinka na NIN number kenan. Saboda haka yanzu bari mu ɗora duka waɗannan abubuwan da muka lissafa. Misali, yanzu nan mun shigar da hoto, to nan za ka ɗora result ɗinka na WAEC ko NECO ko NABTEB, sai ka zaɓo ya misali na shi, sai mu ɗora. Yawwa, da zarar ka ɗora zai hau, amma ka sani kar ya wuce 20 300 kilobyte. Sai wato leaving certificate, shi ma certificate ɗinka na primary. In WAEC ka ɗora a nan ma ka iya ɗora WAEC, kuma kana da certificate ɗin sai ka ɗora. Sai nan wurin wato birth certificate na wannan kenan na haihuwa, shi ma ka ɗora shi a nan. Sai nan wurin original, wato origin certificate, shine indigene kenan, shi ma sai ka ɗora nan. Sai nan wannan, ok, to duka sun yi nauyi, bari mu ɗan je mu ɗan rage musu nauyi. Bayan ka ɗan rage musu nauyi, to za su hau. Da zarar sun hau, za ka ga kowanne ya sa maka wato "upload successful", gashi nan tun daga farko har zuwa ƙarshe. To abu na gaba, ka danna review and continue, sai ka danna kamar haka. Da zarar ka danna, to zai nuna ma ka yi review, wato idan akwai wani kuskure da ka yi, sai ka danna edit, sai ka gyara. Gashi nan da sunan ka da abin da ka zaɓa da komai da komai. Idan ka tabbatar babu wata matsala, sai ka danna nan wurin, sai ka tick a nan. Daga nan submit zai bada alamar ka danna, sai kawai ka danna kan nan. Kana dannawa zai nuno ma wannan, sai ka wato shigar kenan. Da ka shigar, ka yi apply kamar yadda kake gani. To wannan shine wato acknowledgement slip ɗinka. Za ka iya wato sauke shi ta hanyar danna wato print slip ko kuma download slip kenan. To wannan shine yadda ake cike wannan aiki. Saboda haka sai ƙoƙari a cike, amma duka bayanan da ka shigar, ka tabbatar ka shigar da su wato daidai, domin kada a zo screening a samu matsala. To wannan shine, da fatan ji daɗin wannan bidiyo. Kada manta a sharing domin wasu masu amfana. Link yana ƙasan wannan bidiyo, description da kuma comment na farko. Na gode.
Kai, har yanzu kana siyan data da tsada? Mutane da yawa suna biyan kuɗi fiye da kima wajen siyan data. Kada ka zama ɗaya daga cikinsu. Wallahi registration ɗinsa ma cikin mintuna kaɗan na gama. Da na ga farashin MTN data sai na ce wannan kan abin mamaki ne. Ba ƙarya, data akwai araha sosai. Ba MTN kaɗai ba, Airtel, Glo da Nine Mobile duk suna nan. Sannan za ka iya sayan airtime, ka biya DSTV, GOTV da cikin sauƙi. Yanzu duk lokacin da zan sayi data, Tam Data Sub nake amfani da shi. Farashi mai rahusa, isa ruku, kuma komai yana tafiya lafiya. Da gaske wannan app ɗin ya bani mamaki. Ni kam na gama yanke shawara. Idan kana son data mai rahusa da sabis mai sauri, yau sauke Tam Data samun sabbin farashi da rangwame. Link yana ƙasan wannan bidiyo.